Wanda muna da tituna, zan yi bayi, zan tsatsaro su kamar haka domin mutane su sani, wanda kuma ina son ya zamanto a bayyanar da su, za mu bayyanar da su a zahiri, a gwada ma duniya kowa ya gane shi. Aiki ne wanda federal government ta ba da, wanda za a yi aikin nan tun daga Zaria har zuwa Sokoto. So sukan ɗibi wasu wurare waɗanda ba su da problem ko kuma waɗanda sun kai musu sauƙi su zo su yi ayyukan nan. Wanda yanzu kusan in ce aikin nan ya shigo cikin garin Gusau. Duk wani titi wanda ka sani ciki wanda yana zama to yana cikin na federal government, so za ka ga cewa mutanen nan sun zo sun yanka sun yi wannan titin, ya zamanto cewa yana cikin wannan aiki, federal road ne. So cikin ayyukan da yake yi, 'yan kwarori ne waɗanda ya zamanto cewa shine nashi wannan project ɗin. Dama ba takara zai yi ba, kuma ba takara yake so ya ba, amma saboda ita jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda tana girmama matasa, kuma ta hito da wani tsari wanda ta ce ta rage ma wani percentage ga matasa domin mi su zo su samu dama su zo a karya da su a su hito takara. So Abdulmalik yana so a san shi, yana so kuma ga wannan lokacin ya hito a siyasa. To kuma yana can Abuja, wanda yana tunanin ta yaya za ya zo shigo cikin jihar Zamfara wanda a san shi a siyasance. So shi a dalilin da yasa ya bi wannan hanya har ya ta ya sefam kuma ya zo domin mi ya san bai iya takara, domin mi ya ce a bashi kuɗin shi wanda zai ya fasa takara ko menene da sauransu. So da ya zo ya bayyana wasu halayen shi waɗanda muna tunanin cewa zai bayyanar da su ga Dauda zan zuwa wani ɗan lokaci, don kafin ya zo wurin Dauda, wurin Bello Matawalle ya zo. Sai in Dauda ya taso zai ta yada, amma shi Dauda ba dan Zamfara ba, zama Zamfara yake yi ba, kuma ba Zamfara a gaban shi ba. Tunda yanzu magana gare yake faɗa ma, tunda an karantsar da Dauda bai taɓa yin sati 2 a cikin jihar Zamfara ba. So a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda dai kuka sani, suna na Honorable Junaidu Tukur Limantawa, gabɗon Sabon Garin Ƙauren na Moda, kuma babban sakatare na babban kwamiti mai kula da ayyukan gwamnati na gwamnati, tsohon gwamnatin da ta gabata ta His Excellency Dr. Bello Matawalle Maradun, wato State Government Project Monitoring. Na zo ne wannan gidan TV na Mai Biredi TV domin in yi wasu tsokaci akan wasu maganganu da na ga suna yawo da wani ɗaya daga cikin wannan gwamnati ta Dauda Lawal Dare, kuma babban ƙane Abdulmalik Gajam, wanda inda yake bayani cikin yin bayanin shi yana cewa gwamnatin da ta gabata ta yi shekara 4 tana mulki, amma babu titi kilomita 5 wanda ta yi a cikin jihar Zamfara. Wanda da na ga abun nan na yi Allah wadde da shi, na ganin cewa matashi ne dan uwana. Dalilin da yasa na ce haka, duk abun da za ka yi a rayuwarka kana matashi, gada ka yadda wani ya amfani da kai ka zama makaryaci, ko kuma ka je kana aikata maganganu waɗanda maybe baka da ilimi a kansu. Yana iya yiwuwa lokacin da aka yi waɗannan abubuwan kai baka cikin jihar nan, kuma baka san abin da ke faruwa cikin jihar Zamfara ba. Eh, alhamdulillahi, wasu ma na ga suna cewa wai idan aka gwada musu inda Matawalle ya buɗe aiki ko ya zo ya yanka scissors, aka zo aka kaddamar da aiki za a yi, za su ba shi wani abu. So na ji daɗin wannan magana da suka yi. Kamar yadda kuka sani, lokacin da Matawalle ya zo mulki a matsayin gwamna, ya isko Zamfara cikin wani hali na rashin tsaro da kuma 'yan gudun hijira daidai da suka cikin garin Gusau da biranenmu. So suna ɗaya daga cikin dalili wanda ko da an zo an yi awarding contract, muka ce ma His Excellency ya je a kaddamar da shi ko a buɗe shi, abin da yake fara hitowa ga bakin shi, shin wai titin nan da za a tahiya a buɗe a kaddamar da shi, wa ake wa shi? Sai mu ce talakawa. Ya ce to ku je talakawa su buɗe da kansu. Ya ce yanzu in ce in yi inviting ɗin wani ya zo ya kaddamar da project ko ya buɗe shi ko menene da sauransu, gwamnati za ta kashe kuɗi. So da aka wa'annan kuɗin da a kashe su ta wannan hanya aje, ya ce why not ga mutane nan cikin garin Gusau suna yawo waɗanda ya zama cewa 'yan gudun hijira, kuɗin nan da za mu yi amfani da su ba mu je mun ka ba su ba, domin mi wasu ma suna neman abin da za su je su ci abinci. So shi na ɗaya daga cikin dalilai waɗanda yana da wahala kaga His Excellency ya gabatar da ko ya je ya buɗe aiki ko kuma ya je ya abun nan da sauransu. So amma su ayyukan da Matawalle yi ba ɓoye suke ba, a bayyane suke, kamar especially magana titi. Don za mu ci gaba da hira da ku, kuma zan ci gaba da kawo muku ayyukan nan. Idan duk magana da muke yi da kai, zan kawo maka su kuma ka gwada ma duniya su domin duniya ta gansu. Ina jin ka.
A wani zai ce a kawai dai Ba a yi aikin ba ne shi yasa ba a buɗe ba. Domin da an yi, zai hana a buɗe? Tun yana daga cikin al'adar gwamnatoci, musamman na siyasa, a duk lokacin da sun kai wani abu na al'umma sukan taru su taro manyan mutane a zo a buɗe domin a nuna cewa sun yi abu.
Kwarai da gaske. To, wannan abu bai rasa nasaba da zan kamar yadda ni maka bayani a can baya, wayannan abubuwan kamar yadda His Excellency yake yi, da ya je ya buɗe aiki ko wani ya zo a yi commission ɗin shi, gwamnati a ɗauki kuɗin talakawa a je a yi wannan ayyukan, ya fi so a je kuɗin nan kai watakila wata rana yana iya yiwuwa tibin ka ya ga irin irin wannan ayyuka, ya ce a je a naɗa kwamiti nan take, ya kwamiti ya ce a je a diba 'yan ƙananan 'yan kasuwa masu kasuwanci, a je a ba su kuɗaɗen nan, wasu a ƙara musu jari. Wani yana iya yiwuwa ma jarin nashi bashi ne, sanadiyar wannan tallafin da kuɗin da za a bashi za a ga cewa jarin nashi ya haɓuka, ko kuma ya je ya biya wannan bashin. So ire-iren waɗannan abubuwan kuɗin, ire-iren waɗannan wuraren da ya je ya buɗe wannan aikin, ya so ya je ya kashe su. So maganar da kace ko babu ayyukan ne ko mene da sauransu, yanzu zan yi maka bayanin waɗannan ayyuka ɗaya bayan ɗaya.
Kenan akwai su
Akwai ayyuka waɗanda ya zamanto cewa wanda ni na san da cewa shi Dauda Lawal Dare lokacin da ya yi yawon kamfen ya taka waɗannan titunan, ya je yawon kamfen kuma ya je ya ce a zaɓe shi, amma bai sani ba.
Kuma har a cikin garin
Sannan ba maganan maganin Gusau ba. Mu in za ka yi aiki a faro shi from the grassroots. Shi Matawalle ayyukan shi waɗanda ya faro su ne tun daga karkara. Yanzu bari in baka misali da kake magana tituna, kafin ma in shigo cikin garin Gusau, titin da ya tashi daga Kanoma, ya lambar Kanoma zuwa cikin garin Kanoma, wanda His Excellency Dr. Bello Matawalle ya shi. Wanda ya tashi daga, me yake da suna, daga lambar gidan goga, shi ma His Excellency Dr. Bello Matawalle ya shi. Wanda ya ta yi ma ruwan ɗoruwa. So ire-iren waɗannan ayyukan duka akwai su a karkara. Sannan in ka zo a cikin garin Gusau, shi da ake magana, a cikin garin Gusau akwai kwatas kwara guda ma wadda Matawalle ya yi mata tituna waɗanda sun yi ƙarfin wannan kilomita 5. Misali zan baka nan a Daza Kwatas, titin da aka yi cikin Daza Kwatas, duka kowane gida da inda ka shiga yanzu cikin Daza Kwatas, inda kana zuwa Daza Kwatas, na san da cewa kana kaga titi sabo wanda kuma His Excellency Dr. Bello Matawalle ya shi. Wanda muna da tituna, zan yi bayi zan tsatsaro su kamar haka domin mutane su sani, wanda kuma ina son ya zama to a bayyanar da su, za mu bayyanar da su a zahiri, a gwada ma duniya kowa ya gane shi. Akwai sabuwar hanya zuwa ce ɗaya uku, wannan shi ma sabon titi ne.
A ina?
A cikin garin Gusau. Sannan masallacin Juma'a na Kwanwuri zuwa Kantin Sauƙi, shi ma cikin garin Gusau an kai shi. Sai bayan tasha, tsoho bayan tasha wajen zuwa makarantar Ali Gusau, ya haɗe zuwa wannan babban titi, shi ma a wannan titi His Excellency Dr. Bello Matawalle shi. Sai Sony Passport zuwa Abuja Barrack, shi ma wannan har ya haɗe zuwa Gamzaki, Gamzaki yake da suna?
Gamzaki Ratko.
Gamzaki ya haɗe labin labin, shi ma His Excellency Dr. Bello Matawalle shi. Wanda kuma akwai titin Tudun Wada zuwa gidan Sarkin Zurmi, wanda duk wanda ya san gidan Sarkin Zurmi, akwai titi shi ma sabo ne wanda aka yi. Sannan wanda ya tashi daga tankin ruwa ya ratsa Hira da Kwaɗi, ya yi iyaka da titin cocin Kwano, shi ma wannan titi cikin garin Gusau yake. Sannan akwai titin da bayan gidan Murtala Adamu Jangebe da ke unguwar Yarima, shi ma wannan titin His Excellency da Bello Matawalle ya shi. Sannan akwai titin Randa Bawon na unguwar Yarima, ya bi Yan Katako, ya haɗe wannan titi na bypass opposite, yake da suna, Commissioners Quarters, shi ma His Excellency da Dr. Bello Matawalle ya shi. Akwai masallacin Yarbawa, ya bi Sardauna Bread har zuwa gidan Ladan Mada da ke Sabon Gari. Duk wanda ke bin wannan hanya shi ma ya ga sabon titi ne. Sannan akwai titin da ya tashi daga bypass kafin ka kai office in DSS, ya haɗe zuwa unguwar Yan Ɗorayi, shi ma wannan sabon titi ne His Excellency Dr. Bello Matawalle shi. Sannan akwai titin da ya tashi da Tullukawa take, wanda ta je can gidan Alhaji Isa Mayana, shi ma sabon titi ne. Sannan akwai titin da ya tashi daga, me yake da suna, wanda na cikin bakin gate ɗin sabuwar tasha ya shiga cikin tasha, shi ma in ka diba shi duk His Excellency Dr. Bello Matawalle ya wannan ayyukan. Sannan akwai titin da ya tashi daga Zamfara Plaza ya haɗe zuwa headquarter ta INEC. Wa'annan duka sabbin titi ne. So a haka sai ka ce mutum bai yi kilomita 5 ba a cikin garin Gusau. So bari in baka misali yanzu, magana titin da ake yi wanda Dauda yake yi, yawanci idan ka taso yanzu daga Zaria za ka ga ana aiki wanda zai dangane da kai zuwa Sokoto. Aiki ne wanda federal government ta bada.
Wanda za a yi aikin nan tun daga Zaria har zuwa Sokoto. So sukan ɗibi wasu wurare waɗanda ba su da problem ko kuma waɗanda sun yi musu sauƙi su zo su yi ayyukan nan. Wanda yanzu kusan in ce aikin nan ya shigo cikin garin Gusau. Duk wani titi wanda ka sani ciki wanda yana zama to yana cikin na federal government, so za ka ga cewa mutanen nan sun zo sun yanka sun yi wannan titin, ya zama to cewa yana cikin wannan aiki, federal road ne. So cikin ayyukan da yake yi, 'yan kwarori ne waɗanda ya zamanto cewa shine nashi wannan project ɗin, wanda shekaran jiya ma yana ganin ya zo ya magana ya ce ya ba da kwangilar kaza da mi da sauransu. So abin da nake so ga mutane, duk abin da za ka yi, don Allah ka faɗi gaskiya, gada ka faɗi abin da ya zama to, saboda ni ina ganin gare su yanzu ba lokacin siyasa ba ne wanda har sai kai wata magana wanda wani ko zai yabe ka ko kuma zai cewa ya gani cewa kaza da sauransu. So mu duk abin da za mu haɗi, ba za mu ce mun yi kaza ba, amma dai mun shi don al'umma, kuma al'umma suna amfani da shi. So akwai ayyuka da dama waɗanda His Excellency Dr. Bello Matawalle ya yi a cikin jihar Zamfara, kuma waɗanda suke da amfani ga al'umma, kuma ire-iren waɗannan ayyukan mun rasa su. So su ne nake so dama zan ci gaba da bayani, kuma zan ci gaba da kawo ma mutane su domin mi duniya ta gansu, domin ba sai kayi kurin cewa wai kayi aiki ba ko menene da sauransu. So wannan abubuwa, duk abin da mutum zai faɗi ya tsaya akan gaskiya. So na yi mamaki da na ga ɗan uwana matashi ya zo yana wasu maganganu waɗanda watakila ko sashi aka yi ko an yi amfani da shi ne, wanda bai san da cewa ba yana illata kanshi ne akan irin waɗannan abubuwa da yake yi.
A kace lokacin kamar bai sani ba. Duk mai kallo ko kuma wanda ke bibiyar al'amuran jihar Zamfara ya san kusan Abdulmalik Gajam kusan shine dan siyasa na farko, ko in ce shine dan siyasa tilo da ya sai a tikitin tsayawa takarar gwamna a shekarar 2023 a tutar jam'iyyar APC, wanda har sun kara da shi tsohon gwamna, ko in ce Matawallen Maradun. To kaga kenan da shi an ka dama dumu-dumu a can gwamnatin. To kuma kana tunanin ka ce bai san abin da aka yi ba?
Eh, Abdulmalik, kamar yadda ka ce haka nan din, dama su 'yan siyasa packaging ne, 'yan siyasa Abuja. Wannan siyasar da ya yi, shi duk abin da yake yi yana Abuja, bai san ma halin da jihar Zamfara take ciki ba. Kusan in ce wannan lokacin da ya ce ya sai fom ɗin dama ba takara zai yi ba, kuma ba takara yake so ya ba, amma saboda ita jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda tana girmama matasa, kuma ta hito da wani tsari wanda ta ce ta rage ma wani percentage ga matasa domin mi su zo su samu dama su zo a karya da su a su hito takara. So Abdulmalik yana so a san shi, yana so kuma ga wannan lokacin ya hito a siyasa. To kuma yana can Abuja, wanda yana tunanin ta yaya za ya zo shigo cikin jihar Zamfara wanda a san shi a siyasance. So shi a dalilin da yasa ya bi wannan hanya har ya ta ya sai fom, kuma ya zo domin mi ya san bai iya takara, domin mi ya ce a bashi kuɗin shi wanda zai yi ya fasa takara ko menene da sauransu. So da ya zo ya bayyana wasu halayen shi wanda muna tunanin cewa zai bayyanar da su ga Dauda zan zuwa wani ɗan lokaci, don kafin ya zo wurin Dauda, wurin Bello Matawalle ya zo. So wannan duk abin da yake yi ba mamaki muke ba. Abdulmalik duk abin da ake yi ga wannan lokacin ba shi da labarin jihar Zamfara, saboda ba shi cikin jihar Zamfara. Kuma ko yanzu sai in Dauda ya taso zai ta yada, amma shi Dauda ba dan Zamfara ba, zama Zamfara yake yi ba, kuma ba Zamfara a gaban shi ba. Tunda yanzu magana gare yake faɗa ma, tunda an karantsar da Dauda bai taɓa yin sati 2 a cikin jihar Zamfara ba. To ta ya za ka san halin da jihar Zamfara take ciki ko ka san matsalarta?
To baka ganin
Haka ce wai babu titi da ya kai kilomita 5 ko
Ba ka ganin hitar da yake yi yana zuwa ne domin ya samu ma jihar Zamfara abubuwan more rayuwa?
So abubuwan more rayuwa, abin da nake so mutane su gane da yake cewa wai yana hita yana nemo ma mutane wai ko abubuwan more rayuwa, Dauda ko ya fita duk abin da ya hannaji yana magana wai ko tallafi ko menene da sauransu, Dauda ko ya zo ko gai ya zo, wayannan tallafi duk wanda ke bada gudunmuwa, dalilin da yasa suna bada wannan gudunmuwa, za su zo su kawo wannan gudunmuwa. Ba wai zuwan shi ba na fitar da yake yi. Halin da jihar Zamfara take ciki yanzu tana buƙatar shugaba wanda zai damu da ita, wanda zai iya tsayawa cikin jihar, sannan mi ya san halin da al'umma suke ciki. Saboda shi yanzu halin da jihar Zamfara take ciki ita ce matsala ta insecurity. Ita ko matsalar insecurity, duk yadda kake tunanin cewa kana ba jami'an tsaro kuɗi ko kuma goyon baya su akan karɓaɓa musu akan matsalar insecurity, to babu yadda za a yi aikin nan ya tafi muddin kai ba za ka iya tsayawa ba ka bi abun nan kuma ka tabbatar da cewa an aikatar da shi. Jihar Zamfara tana buƙatar gwamna wanda yake iya zama cikin jihar ta. Yanzu in ka diba duk jiha wadda ya zo tana da matsala irin na insecurity na jihar Zamfara, za a ga duk inda gwamna ya tafi ya ruga da gudu kuma ya dawo cikin jihar shi. Bari in baka misali, yanzu ka je Maiduguri, gwamnan su duk inda ya je sai ya dawo cikin jihar shi. Ga Kano can, ga Sokoto nan, ga Katsina.
Sai su yi kwana 40 cikin jihar su ba tare da sun je ko ina ba. Su kaga irin wayannan maganganu ka ce kawai dai yana amfani da su ne ya yi deceiving ɗin mutane, kuma ni na san da cewa mutane ba za su yi ɗauki wayannan a matsayin uzuri ba. Yana dawowa ya mai da hankali akan matsalar jihar Zamfara ya da.